Ku zo ku taya ni wa angon Indo godiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Duk da dai abin da nake so a mun godiyar akai, maybe wasu za su ce ma ba abin faɗa ba ne a nan, wasu kuma za su fahimci dalilin da ya sa ne haka. So tun da dai bayan da aka yi biki, wannan shine zuwa na umra na farko bayan biki. To tun ma da aka yi biki ba da nake ta son in je, ban samu na tafi ba, sai daga baya ne na zo na tafi. To sai muke tattauna, na ce mishi ka fi san na saba tafiya, ba ma shi ba dai gaskiya kusan duk wanda ya dan sani hakan nan ina kan je Saudi akalla sau uku sau huɗu a shekara. To dai aikin hajji ne ma dai ban cika zuwa ba, amma umra ina yawan zuwa, masha Allah. Ba abin da za mu ci wa Allah sai godiya, mun roƙa kuma Allah ya ba mu. So duk wanda ya je umra ya roƙi Allah ya bashi ikon dawowa duk sanda yake so, bi iznillahi ta'ala zai ga sakamakon haka. To mun zo muna magana da shi, sai na ce mishi to fa ka san ni ko za a hana ni komai zan hannu, amma kaga zuwa Saudiyan nan ina so in so samu ne in ringa zuwa kamar yadda na saba, saboda ina jin daɗin hakan kuma ibada ne. Duk sanda na je na dawo nakan ji farin ciki a raina cewar Allah ya kira ni kuma na samu zuwa. Sai ya ce in dan wannan ne in kwantar da hankali na, daga yanzu ma kawai free ticket ne, ko ina da nawa kuɗin ba sai na biya ba. Saboda haka automatically kawai na tashi tafiya ce in bashi notice ɗin ko da sati ɗaya ne, in ce mishi rana ita yau zan tafi Saudi ko ƙasa da haka, kawai ni da shi a dawo lafiya ne, da kuma free ticket. Ƙarshe dai ya ce shi zai ɗauki nauyin tafiya, in ma so 10 nake son zuwa a shekara in je, ai ibada ne, in na je kuma addu'a zan mana gabaki ɗaya. Saboda haka ya bani free ticket, ya bani free gate pass zan ce ko ya zan kira abin, irin dai free tafiya, ba wani notice, ba wani a'a kina yawan yin tafiya ba na son yawo da sauransu. Duk sanda na tashi tafiya in dai Saudi ne, to free ticket ne da ni, number one. Number two kuma, idan so 10 nake son zuwa, ba so uku ko so huɗu kamar yadda na saba zuwa ba, kawai in yi magana, in na ba da notice in sati ɗaya ma ya isa, kawai in tashi in tafiya ta. To gaskiya na ji daɗi, ya faranta min rai, Allah ya saka da alkhairi, saboda wannan gudunmuwar da ya bani ta zuwa ziyarar ma'aiki ya fi duk wani abu da zai min muhimmanci a wajena. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Sai da kai ango.
A sannu da aiki. Ka zama zaki. Ka ji fami iki. An maka maki. Ka cika aiki. Ka zama Messi. Laminu wa Messi. A samu sosi. Gidan sabunta tsaro. Mazan yaƙi jimuro. Silken yaƙin ka ciro. Kudin da arewa taro. Kure sai itin ka haro. Kashin gwiwa. Riba da kashin gwiwa. Su bar tsiwa. Riba da su bar tsiwa. Katantanwa. Ka saka su katantanwa. Yau ina gungun barai. Suna ta gudun tare. Da kwasan gane sarai. Da kashi sai fi gare. Kashe mugu. Riba da kashe mugu murus. Da sun watse. Dukan ayi sun karye faras. Yanayi kake sama ka taushe su gas. Akwai tayin zuwa gaba ka kare su tas. Dodon yan ta'adda. Mai ƙarfin kurada. Na ya fi sanda. Kyawa da tsada. Allah ne ya yarda. Ko ka abuwa da. Moda ta aburin da. Na babacin na umbiyar da. Ya ya yi huda. Dan kowa ya shaida. Ga mai gaskiya Malam Nuhu mai zance ɗaya. Baya wariya Malam Nuhu balle tankiya. Gashi da juriya gauza ke fitar safiya. Ga haƙurin zama Malam Nuhu gashi da yafiya. Mai takakkiya Malam Nuhu masu gaba ɗaya. Ga dodo a faɗa musu ga dodo da kan maza. Shakundo Malam Nuhu zaki ka fi bangaza. Me kun kwanto ku faɗa masa gafa maza a jiran maza. Kamsiloli na kyautar dala. Ina ina iya ina baba mai gidan nada. Ayyuka duk za su bi lunguna, ashe zaman banza ya hana mana mi ta murna manya da kankana.
Asiwaju muna da jinjina albarkacin local government